Sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar G4G ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Dad da Abba suka yi niyyar zuwa gidan su Kabir. Nan suka bar Zara da Granny suna tattaunawa. Zara ta ce, "To Granny, na ga ba sa son junansu ne." Granny ta ce, "To da inda za a maka aure ba za ka ƙi mijin ba, sai dai a kai ka gidansa. Ko da ba kwa son juna babu mai ji, balle yaran da suna da ɗa'a, babu ruwansu da wani so. Duk zafin da aka musu amsa suke hannu bibbiyu ba tare da jin wata matsala ba. Wannan zamanin naku ne, ni dai na rasa me yasa kuka fitsare wallahi. Ko da cin indomi ɗin da kuke yi ne ohon muku." Zara dariya ta saki tare da faɗin, "Daɗin abin Granny, ke ma kina ci ai, ɗazu da safe ai shi kika gama ci." Tsaki Granny ta saki tare da faɗin, "Ai ni wannan indomin ɗin cinta kawai nake ba don ina so ba." Zara ta ce, "Ni dai Granny kar ki ƙulla ma indomi, in za ki ci ki ci kawai." Su Dad sun isa gidan iyayen Kabir inda suka tura a yi musu sallama da mahaifin shi, inda yaro ya fito ya ce wai ya ce yana zuwa. Bayan mahaifin Kabir ya fito sai ga kawun Kabir shi ma ya zo, wanda zuwan shi kenan. Bayan ya faka motar shi a gaban tasu Dad ya fito fuska ɗaure. Su Dad miƙa mishi hannu suka yi, sannan suka miƙa ma mahaifin Kabir ɗin shi ma. Kawun Kabir ya ce, "Kun zo ku ji ko ya mutu ko?" Dad ya ce, "Subhanallah, ya za ka dinga faɗin haka?" Kawun Kabir na ƙoƙarin yin magana mahaifin Kabir ya dakatar da shi tare da ce musu Abba su shigo ciki. Kai tsaye falon baƙi suka isa inda suka zauna. Abba ya fara tambayar ya jikin Kabir ɗin tare da faɗin, "Wallahi sai ɗazu ya samu labari." Kawun Kabir ya ce, "Da sauƙi, ai ko me ya same shi ku ne sila." Abba ya ce, "Idan kana faɗin haka sai in ga kaman baka san ƙaddara ba, sannan baka san Allah ba, domin duk musulmi na ƙwarai ya san ƙaddara kuma ya san wani baya auren matar wani. Har ga Allah na san Allah shine shaida na, na so haɗa auren Kabir da Iftisam, to amma yana iya abun da ya zo da hakan. Sannan idan za ka duba inda kun yi haƙuri kun bi komai a hankali an yi gwaji, da yanzu suna matsayin mata da miji." Kawun Kabir ya ce, "Mu mun yarda da ɗanmu kuma mun san waye shi." Dad ya ce, "Haka ne. Amma wannan magana ne na rayuwa har mutum biyu. Idan aka yi auren ba tare da gwaji ba, zargi zai shiga tsakani, wanda na tabbata yau inda 'yarka ce Iftisam, wallahi ba za ka yarda ba, kai ma sai an yi gwaji. Ina so mu dinga yi ma juna adalci a rayuwa, duk abin da ka san kai ba za ka yarda ba, to kar ka ma 'yar wani. Kai ma fa mahaifi ne, ka san zafin 'ya'ya kuma ba za ka ba da 'ya'yanka inda za su cutu ba. Idan ba mu da niyyan ba ku Iftisam da ba za mu ce a jira Kabir ya zo a yi gwaji ba. Hasali ma ku ne kuka ɗauka da zafi, wanda mu ba mu ɗauki abin da zafi haka ba wallahi." Kawun Kabir yana son magana mahaifin Kabir ya riga shi tare da faɗin, "Yanzu dai abin da ya riga ya faru ya sai dai mu ɗau haƙuri tare da dangana. Mu yi fatan Allah ya sa hakan shine alkhairi. Lallai wani baya auren matar wani, na tabbata dama ko da wani bai zo ya ma Kabir sharri ba, wallahi Kabir ba zai auri Iftisam ba, tunda Allah ya sa ita ba matar shi bace. Ta yiwu ana ɗaura auren shi ya faɗi ya mutu tunda ba matar shi bace. Wallahi ni na yi imani da ƙaddara, na san haka Allah ya nufa." Kawun Kabir kam haushi abin da ɗan uwan nashi ya faɗa ya ji, domin sai ya ga kamar yana supporting ɗinsu. Dadi ya ce, "Allah ya sa mu dace, na ji an ce an kai shi waje." Mahaifin Kabir ya ce, "Eh, yana Amerika." Dadi ya ce, "Ikon Allah, yau na dawo daga can Amerika ɗin, kaga rashin sani da na biya na gan shi. Allah dai ya ba shi lafiya ya sa kafara ne." Duka suka amsa da amin, sannan suka yi musu sallama suka wuce. Bayan fitansu Dad ƙanin mahaifin Kabir ya kalli mahaifin Kabir ya ce, "Haba, ya za ka min haka? Wallahi na so ka bar ni da su in yi musu rashin mutunci. In banda iskanci me zai kawo su bayan sun ci mana zarafi? An yi ma ɗanmu sharri sun yarda.
Mahaifin Kabir ya ce, "Ka ji tsoron Allah fa, ina son ka yi ma kanka adalci. Ba su ba, ko kai na san in kana aurar da ɗiya aka zo aka ce yau mijin da za ta aura yana da HIV, wallahi ni na san ba za ka yarda a ɗaura wannan auren ba, domin ba za ka cutar da ɗiyarka ba. Kar ka dinga ɗauka da zafi dan Kabir yana matsayin ɗanka. A'a, ka dinga kallon abin da inda ita yarinyar 'yarmu ce za mu yarda." Kawun Kabir ya ce, "Ai sun san sharri aka masa, kawai dai sun ci mana zarafi da kuma mutunci a gaban jama'a ne." Mahaifin Kabir kai ya girgiza tare da faɗin, "Allah ya kyauta," don ya ga ɗan uwan nashi ya yi zafi sosai kuma ya gigita, ya ɗauki abin da girma sosai. Ko da su Abba suka koma gida, yi masu Granny sallama ya yi, inda suka ce za su tafi hotel. Ita ma Zara bin su ta yi, ta ce za ta koma gida tunda sun ce daga can za su wuce, ba sai sun biyo ta nan ba. Zara ta ce duka za su tafi. Granny ta ce, "Me ya ki zauna ki dinga ɗibe min kewa kamin ki tafi karatun?" Zara ta ce, "Tab, a gida zan tafi. Ai ni ba zan iya da ke ba wallahi Granny, sai ki sa min hawan jini." Granny ta ce, "Hawan uwa ki dai ba na jini ba. Dan ma kin samu ina cewa ki zauna." Zara ta ce, "Ba dai zama zan yi ba." Granny ta ce, "Yauwa, ku kira min takwarata kamin ku tafi in ji koya suke ciki ita da wannan miskilin. Ke Zara, ɗauko min wayata a samin nomba ɗinta in ji ya take ciki. Allah sarki Iftisam ɗina, yanzu an tafi bautar aure sai kuma ƙwalla sharshar a idon Granny." Zara da ta kawo mata wayarta ta ce, "Granny, miye kuma na kuka?" Granny ta ce, "Dole ne Zara, dole ne." Zara ta ce, "To ba ke kike son ta yi auren ba, kuma ta yi, amma kina kuka?" Granny ta ce, "Kawai ina kewarta ne, kin san sabo." Dariya suka yi su duka yanda Granny ta yi maganan. Zara ta ce, "Inda tana nan kuma ki sa ta a gaba ba." Granny tsaki ta ja tare da miƙa ma Mom wayarta tana faɗin, "Ni samun nomba ɗinta in kira ta in jiya take." Mom ta ce, "Ai ba ta da nomba ɗin can, zan sa Najib ya sai mata, bari in kira shi sai ya bata wayar." Ko da Mom ta kira nomba ɗin shi baya zuwa, ta ce nomba ɗin Najib ɗin ma baya zuwa. Granny ta ce, "To kina samun shi a waya ki ce ya sai mata layin waya ta kira ni, kin ji?" Mom ta ce, "Zan faɗa mai insha Allah." Mom ta ce, "Maganan akwatin Iftisam zan haɗa mata." Abba ya ce, "Nasu ma ina son in san nawa suka kashe, tunda ta samu wasu sai mu biya su kuɗin, ina ga hakan zai fi akan a maida musu, gashi Kabir ɗin bai da lafiya." Ɗan tsaki ya ja tare da faɗin, "Ni ina tunanin kawai a kai musu ma." Dadi ya ce, "A'a, gwara a faɗi kuɗin kayan mu biya, ina ga hakan zai fi gaskiya. Yanzu idan muka maida kar su zargin wani abu, gashi yaron yana asibiti. A dai ajiye kayan mu gani, maybe su da kansu su ce a dawo da kayan ma. Ko dai ya ake ciki, mu dai jira, bari mu tafi. Na gaji sosai, in je in samu in huta." Tafiya suka yi inda suka nufi hotel, dama shi Ahmad ya daɗe da komawa school. Washe gari da safe su Mom suka wuce Abuja. A can kuma Amerika, Iftisam aƙalla ta yi baccin wajen awa 5, ko da ta farka kanta ta ji yana mata ciwo, sai ta ji jikinta ya mata fayau, ga ƙasan ƙafarta da ke faman mata zafi, ga tale ta da ya yi wanda tana jin zafi sosai har yanzu. Wani irin kuka ta fashe da shi domin tunawa da abin da Najib ya yi mata. Kuka take sosai tare da faɗin, "Na shiga uku, na shiga uku, shikenan na ci amanar Kabir, shikenan na ci amanar Kabir, inda na san zan rasa budurci na ta wannan hanyar da na ɓata tuntuni." Kuka take sosai tana faɗin, "Najib, ka cuce ni, na tsane ka, na tsane ka, ka cuce ni, ka raba ni da budurci na. Cikin maye wanda banda tabbacin ka san abin da ka aikata min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Iftisam take faɗa tare da faɗin, "Na shiga uku, ya lalata min rayuwa. Na kame kaina ba don komai ba sai don in kai darajata da kimata gidan mijina. Amma a ƙarshe an raba ni da budurcina ta ƙarfin tsiya, gashi baya cikin hayyacin shi ba. Najib, ka lalata min rayuwa, yanzu me zan ce ma Kabir? Ka yi haƙuri Kabir, wallahi Najib ya cuce mu. Da na san Najib shine zai fara sani na a matsayin ɗiya mace, wallahi da na ba wasu mazan da na fi jin daɗi, da na fi kowa murna da farin ciki.
Gaba ɗaya zuciyarta babu abin da take mata sai raɗaɗi da zugi tare da tsanar Najib. Tashi ta da ƙyar ta nufi toilet don ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Sannan ta ƙara gasa jikinta don har yanzu tana jin zafi sosai a jikinta, domin abin da ya yi mata kamar ya yi mata fyaɗe ne. Ko da ta shiga toilet da ƙyar, domin kanta wani irin azababben ciwo yake mata. Kallon fuskanta ta yi a mirror ɗin da ke toilet ɗin, gani ta yi gashinta ya kumbura, goshinta ya kumbura sosai wajen da ta ji ciwo. Hannu ta kai wajen ta taɓa, da sauri ta cire hannun domin zafi ta ji sosai da ta taɓa. Idonta sun kumbura sun yi fici-fici da su, fuskanta kamar wacce ta sha yeast ya fara tashi, yanda ta kumbura domin kuka ga ciwon da ta ji wanda ya ƙara taimaka ma fuskan wajen kumburi. Ruwa ta tara a cikin bath ta ƙara shiga, aƙalla ya yi wajen 10 minutes kamin ta fito domin ta ji cikin ya rage zafi, sai dai ƙafafunta da ke mata ciwo saboda tale ta da ya yi, wanda ta san ruwan zafi babu abin da zai mata, dole sai ta sha magani. Alwala ta fara yi, ko da ta sa ruwa a fuskanta ya taɓa ciwon wani irin zafi ta ji, amma haka ta yi alwalar ɗin tunda ya zama mata dole. Haka ta zo ta haɗa sallar Magrib da Isha'i. Bayan ta idar a wajen ta kwanta, jikinta gaba ɗaya zazzaɓi yake mata. Kudindine jikinta ta yi domin sanyi take ji sosai. Shi ko Najib ko da ya farka ya gan shi a falo jikin shi babu kaya. Ganin Najwa kusa da shi ta manne shi yasa ya yi tsaki domin ya san wannan aikinta ne. Lokaci ɗaya ya riƙe kanshi tare da tashi ya nufi bedroom ɗin shi. Kallon ƙofar Iftisam ya yi wanda ya tuna da abin da ta yi mishi har ya mare ta. Tsaki ya ɗan ja tare da shiga bedroom ɗin shi inda ya faɗa toilet ya yi wanka. Ko da ya fito kaya ya saka tare da komawa falon inda ya ga Najwa bata nan. Can sai gata ta fito daga kicin ɗauke da kayan shi. Kallonta ya yi har zai yi magana sai ya share ta kuma tare da danna wayar shi domin ita ma haushinta yake ji. Najwa wucewa ta yi ta je ta ajiye mai kayan a wajen saka kayan wanki, sannan ita ma ta je ta yi wanka ta fito ta sa wata riga wacce ta tsaya mata daidai gwiwa. Kai tsaye falo ta fito inda ta nufi inda Najib yake yana danna wayar shi. Zama ta yi kusa da shi tare da ɗaura hannunta a kan kafaɗar shi tana kallon fuskar shi, tana son Najib duk da fuskar shi a ɗaure yake, sai ta ga ya ƙara mata kyau sosai. Lokaci ɗaya ya sa hannu ya cire mata hannun a kan kafaɗar shi tare da ci gaba da danna wayar shi. Ƙoƙarin mai da hannunta ta yi a kan jikin nasa, lokaci ɗaya ce, "Don't you dare touch me." Tsayawa ta yi cak da hannunta tare da kallon shi. A hankali ta ce, "Najib, please, I'm sorry. Please forgive me. Kawai kishin yarinyar can ne da na gani shi yasa na tambaya. Na ji baka so na, na yarda. But Najib, please, ban so ka yi fushi da ni. I'm begging you, please." Najib duk da ba wai son Najwa yake ba, yana son yin sex da ita. Duk 'yan matan shi da yake hulɗa da su babu wacce yake nema da kanshi, sai dai su su fara neman shi, amma ita Najwa da kanshi yake neman ta domin ta san kan sirrin. Ta san yadda za ta saka namiji ya ji farin ciki, ba shi da burin aure, gashi an yi mishi auren dole. An duk da baya son ta ba zai iya sakinta ba domin yana da kishi sosai. Ba zai so a ce matar ɗaya da taɓa aure ba ce wani ya aura, kai never. Gwara ya zauna da ita a haka baya shiga harkanta bata shiga nashi. Da bai da burin auren mata biyu, don haka ba zai ƙara aure ba. To miye amfanin ƙara auren tunda yana samun abin da yake so wanda ake ma mai auren, to miye na tara mata? Guda ɗayan da aka ƙaƙaba mishi ma ita ma ta fara damun shi, balle a ce ya tara da yawa. Najwa ce ta katse mai tunani da faɗin, "Please Najib, forgive me," tare da kneel down ƙafafunta biyu a ƙasa tana apologizing ɗin shi tare da bashi haƙuri. Najib tashi ya bar mata falon tare da wucewa ɗakinsa domin baya son a ta nanata magana ɗaya. Ko da ya shiga ɗakin, zama ya yi akan kujerar ɗakin, lokaci ɗaya ya kuma kwanta akan kujera tare da ɗaga kanshi yana kallon sama ɗakin. Lokaci ɗaya ya lumshe ido, ba komai yake tunani ba sai Iftisam. Shi dai baya son yarinyar and ba zai iya sakinta ba, and baya son tana kawo mishi maganan wannan wawan Kabir ɗin wanda tun farko ya tsane shi.
Domin kwata-kwata shi ko a mafarki bai taɓa tunanin zai auri yarinya ƙarama irin Iftisam ba, amma sai ga shi an cuce shi an aura mishi ita. Wanda ya san Kabir ɗin ne sila, inda zai zubar musu da aji da kima irin na maza ba, mai zai kai shi ya je wajen wannan yarinyar 'yar shekara 15 or 14 ne, I don't know. Gashi ya je shi ba a bashi ita ba, ya sa shi an ɗaura mai ita. A hankali ya saki tsaki tare da faɗin, "I hate that guys. Duk shi ne ya ja min, ko uban me zan yi da wannan yarinyar oho. Har tana wani faɗa in sake ta, idiot, she has to thank God for having me as her husband, mad girl. Inda ta san how much I hate her, she won't even ask for divorce. Oh, she think I'm in love with her." Murmushi ya saki tare da faɗin, "You will leave her as my house girl, not as my wife, 'cause I won't accept you as my wife, never ever. Ko manyan mata ban zaɓa ba balle ke ƙaramar yarinya mara kunya." Tsaki ya ja tare da ƙara rufe ido yana faɗin, "Gaba ɗaya ta shigo cikin rayuwata, ta sa na fara abun da ban yi ba. Ta sa na fara nonsense tunani, gaba ɗaya ta shigar min rayuwa. Da ma an ɗaura mata auren ya sa mata HIV ɗin, mara kunya. Maybe za ta yi hankali, ni ban ma yarda ba shi da shi ba, domin daga ganin shi idon shi ya buɗe sosai." Haka Najib ya ta tunani tare da neman hanyar da zai ƙuntata ma Iftisam wanda za ta ji ta tsani kanta da komai. Shigowar Najwa ne ya sa Najib ɗin kallon ƙofar ɗakin, ganin Najwa ce ya sa ya kau da kai. Ganin Najwa ce ya sa kau da kai gefe tare da jan tsaki mara sauti. Najwa zuwa inda yake ta yi ta hau kan jikinsa tare da kwanciya a kan shi. Zai yi magana ta sa bakinta cikin nashi tare da kissing ɗin shi. Ta yi wajen minti 5 tana haka sannan ta cire bakinta cikin nashi tare da furta mishi kalmar, "I'm sorry, please." Najib ido ya lumshe bai buɗe ba yana dai sauraron ta. Lokaci ɗaya ya buɗe ido tare da faɗin, "I'm hungry." Ɗaga shi ta yi tare da faɗin, "Mu je mu ci abinci, ni ma yunwa nake ji sosai." Najib ya ce, "No, just wait for me, I'm coming." Fita ya yi tare da nufar ƙofar ɗakin Iftisam ya fara mata knocking. Iftisam da ke kwance tana faman rawar sanyi tana jin knocking ɗin shi amma ta kasa tashi. Ita tsoro ne ma ya kama ta, domin ita yanzu a duniya tsoron shi rashin imanin da Najib ya mata gaba ɗaya ya kama ta, domin ta yi mugun tsorata da irin abin da ya yi mata. Ta tabbata zai iya aikata komi. Najib ɗin jin ta ƙi buɗe ƙofar ya sa ya koma ya ɗauko wani key. Iftisam da ta ji ya daina knocking ɗin tashi ta yi da ƙyar ta ƙoƙarin ta hau gadon ɗakin ta kwanta. Aiko ya buɗe ya shigo, waigawa ta yi da sauri. Cikin zafin rai ya ce, "Oh, dama kina ji na kika yi banza da ni." Iftisam kasa magana ta yi domin bakinta rawa yake mata. Lokaci ɗaya ya kalli fuskanta da ke a kumbure, ga ciwon da ke goshinta, ido ya ƙura mata yana kallonta. Lokaci ɗaya kuma ya tsaki tare da faɗin, "I'm hungry, ina son abinci. And Najwa ba ta cin irin abincinmu. Balarabiya ce, make sure ki mata irin nasu. Yanzu nake son, ban son ɓata lokaci." Yana ƙoƙarin fita ya ji muryanta tana faɗin, "Ba zan iya ba, bani da lafiya." Najib tsayawa ya cak tare da kallonta ya ce, "I don't care, this should be the first and last da zan ƙara saki abu ki ce min ba za ki iya ba. Make sure kin kammala abin da na saki nan da one hour, 'cause I can't wait for long." Yana faɗin haka ya yi waje abinsa ya bar ta nan. Iftisam kuka ta saka, lallai babu mutum mara imani da tausayi a duniya irin Najib. Bata taɓa ganin mara imani ba sai shi. Jikinta na ciwo ga jiri-jiri tana ji, haka ta tafi kicin ta ɗaura abinci kala biyu, ɗaya nashi ɗaya na Najwa, wanda ita Iftisam bata san ko ita wace ce ba. Ita ma kanta Iftisam ɗin yunwa take ji amma bata yi tunanin za ta iya cin wani abu ba. Tana kicin tana jiyo maganan mace a falo, ita da Najib suna magana, ko bata tambaya ba ta san shi da wacce ya kira Najwa ɗin ne a falon suke fira. Iftisam su cikin lokaci kaɗan ta gama, inda ta fito da abincin tana jin jiri kamar za ta faɗi. Tunda ta fito idan.
Idon Najwa ke kanta, ta rasa dalili, gaba ɗaya ba ta son Iftisam. Ajiye abincin Iftisam ta yi tare da ƙoƙarin yin gaba. Najib ya ce, "Hey, come back." Iftisam tsayawa ta cak tare da dafe kanta tana sauraron me zai ce mata. Ya ce, "Zo ki zuba mana." Iftisam bata ce komai ba sai juyawa da ta don ta zuba musu kamar yadda ya ce. Zuba ma Najwa Indomie ta yi, wanda shine ta dafa mata don ta san kowa na cin Indomie. Shi ko Najib jollof rice ta yi mishi ta zuba mai. Ta ɗauko abincin za ta kai musu inda suke, idonta gaba ɗaya ya rufe, ta faɗi ta yi ƙasa. Da sauri Najib ya tashi ya nufe ta tare da ɗago ta yana jijjiga ta tare da kiran sunanta, "Iftisam, Iftisam." Cire mata hijab ɗin da ke jikinta lokaci ɗaya ya ji jikinta zafi ɗau kamar garwashin wuta. Jin jikinta zafi sosai ga ta a ƙasa sume ya sa ya ɗauke ta cak da sauri ya yi ɗakin shi da ita, inda ya kwantar da ita a kan gadon ɗakin shi, ya shiga toilet da sauri ya jiƙo towel da ruwa ya zo ya ɗaura mata a saman goshinta. Jin ruwan jikin towel ɗin ya sa ta sauke wani irin ajiyan zuciya, alamar ruwa ya sa ta farfaɗo daga sumar da ta yi. Idonta ta lumshe ba ta buɗe su ba. Najib ido ya ƙura mata yana kallon fuskanta. Mamaki yake, a ina ta ji wannan ciwo a goshinta wanda ya kumbura mata fuska haka. Tashi ya ya koma falo inda ya ga Najwa na faman sintiri, domin ita tana buƙatar sanin wacece wannan wanda ta ji ya kira da Iftisam ɗin nan. Ita abin da ta sani, ta san dai ba ƙanwar shi ba ce, domin ta san inda sister ɗin shi ce zai faɗa mata, to who is she? Najib kallo ɗaya mata tare da kau da kanshi, ɗaukan wayar shi ya inda ya yi dialing number ɗin doctor akan ya zo gida emergency. Bayan ya gama waya da doctor ɗin ya ce mishi gashi nan, Najib ya kashe wayar. Har juyawa zai koma tsaye tare da waigowa ya kalli Najwa ya ce, "Ki kwashe wannan abincin da ya zube mana." Najwa kallon shi ta da ganin fuskan shi babu wasa ya ce, "To." Najib ciki ya yi, ko da ya koma ganin ta yayi tana bacci tare da kudundune jikinta, alaman sanyi take ji sosai. Ido ya ƙura mata, wanda yau shine rana na farko da ya ganta haka jikinta babu hijab, domin ya cire mata hijab ɗin, top ne a jikinta wanda boobs ɗin da bata saka bra ba suka ciko rigan. Ya yi wajen minti 3 yana kallon ƙirjinta kamin ya yi ƙasa, wanda skirt ne a jikinta dogo. A hankali ya rumshe ido, jin ƙaran wayar shi yasa ya ɗauka, ganin doctor ne yasa ya fita. Har zai wuce kuma ya tsaya ya kalli ƙofar ɗakinta, kai tsaye ya koma ya shiga tare da nufan wajen wardrobe ɗinta ya buɗe. Wani hijab ya ɗauko ya fito tare da komawa ɗakin da take ya sa mata hijab ɗin. Bayan ya gama saka mata hijab ɗin sannan ya fita wajen doctor ɗin ya nufa, inda ya gan shi a falo, Najwa kuma na zaune fuska a ɗaure. Ta dai kwashe abin da ya ce ta kwashe daga wajen. Kallon doctor ya yi tare da faɗin, "Doctor, please mu je." Kai tsaye doctor ɗin ya shiga inda ya iske Iftisam na bacci. Wayar Najib ne ya fara ƙara, wanda ya duba ya ga mai kiran daga inda yake aiki ne. Dole ya fita tare da ɗaukan wayar, ya yi wajen 5 minutes yana wayar. Sannan ya shigo ɗakin cikin ɓacin rai tare da yin da na sanin ɗaukar wayar, domin neman gaggawa ake mishi a ofis. Najib kallon doctor ya tare da faɗin, "Bari in tashe ta." Doctor ya ce, "Ina ga asibiti za mu wuce da ita domin fever take sosai, jikinta akwai zafi. Muna buƙatar a yi mata test mu san me ke damunta." Najib ya ce, "Ok, ka je, yanzu zan kawo ta." Doctor ya ce, "Why? Ka bari mu je tare mana." Najib ya ce, "No, just go, yanzu zan fito zan taho da ita." Doctor ya ce, "Ok," tare da faɗin, "Ka kawo ta da wuri domin daga dukkan alama tana jin jiki sosai." Najib ba komai ba ne ya sa ya ƙi yarda ta bi doctor ɗin ba sai dan bai so ya ba Iftisam, amma ya san duk da ana neman shi emergency a ofis ɗin dole ya kai ta hospital ɗin. Ɗaukanta za a yi a keken marasa lafiya tunda kamar ba ta san inda kanta yake ba. Najib kaya ya sa cikin sauri, yana gama shiri ya ɗauke ta kai tsaye ya yi mota da ita. Najwa da ke falo abin ya ɗaure mata kai, gashi ta ga Najib cikin shiri, wanda hakan ya tabbatar mata da airport za shi, ranta ya ɓaci. Shi ko Najib saka Iftisam ya yi a mota ya tada suka yi hospital. Ɗaukanta aka yi aka yi ciki da ita cikin abun da Tura mutane. Najib ya so ya shiga amma ana ta kiran shi a ofis, wanda ya sa dole ya wuce da niyan zai je ya dawo. Ita kam ciki aka yi da ita, inda aka fara duba ta tare da mata taimakon gaggawa. Najib kam tuƙi yake yana tunanin me ya same ta, shi babban abin da ya fi damun shi, ya aka ta ji ciwo a goshinta, ko dai ita ta jima kanta da gangan? Kai, no, ta ya mutum zai jima kansa ciwo? Kai, no way, akwai wani dalilin dai, but zan bincika in ji. Ko da ya ƙarasa airport, kai tsaye ya shiga, inda ya je ya tadda abin da ya jagula mai lissafi, domin wai wanda zai tashi jirgin zuwa ƙasar Spain yana hanyar zuwa airport ya yi accident, shine aka kira Najib. Haka dole ya zauna, ba don ya so ba, sai dai don babu yanda zai yi. Ɗan tsaki ya yi tare da kiran Najwa. Ɗauka ta yi ta ce, "Hello." Najib ya ce, "Najwa, za ni Spain right now, I'm in airport." Katse shi ta tana faɗin, "In zo ne mu tafi tare?" Najib ya ce, "No," tare da faɗin, "Ina son ki je hospital ɗin da Iftisam take, ki gaya jikin yake, sannan ki dinga zuwa kafin in dawo, kar a bar ta ita ɗaya." Najwa ta ce, "Why, me yasa zani?" Najib ya ce, "Saboda na sa ki." Najwa ta ce, "Please, ni fa I hate that girl." Bai ko tsaya ya gama sauraron ta ba ya kashe wayar shi tare da jan tsaki. Kiran doctor ɗin yayi amma bai yi picking ba. Ya kira shi wajen sau uku ba a ɗauka ba, dole ya tashi ya shiga cikin jirgi ba don ya so ba. Lokacin tashin jirgin na yi ya ɗaga suka bar ƙasar. Iftisam kam gaba ɗaya bata san inda kanta ke mata ciwo ba. An saka mata drip, lokacin da ruwan ya ƙare lokacin ta farka tare da buɗe ido da yake mata dishi-dishi. Ganinta a asibiti yasa ta ƙara wage idonta tare da tunanin me ya same ta. Lokaci ɗaya ta fara tunawa, sai kuma ta fara sakin kuka sosai. Masu sauraron mu, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne a cikin wannan daddaɗan shirin namu mai taken Sauraro Cikin Nishaɗi. Ku kasance tare da mu kuma ku danna subscribe domin samun sababbin abubuwanmu. Taku a kullum Autar Soyayya, kuma za mu ci gaba da kawo muku tsare-tsarenmu game da abubuwan al'ajabi, sauraro cikin nishaɗi, kiwon lafiya, ko tare da sauran abubuwa wanda za ku gansu sababbin tsarinmu masu zuwa cikin wannan watan. Ku kasance tare da mu, taku har abada.